فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani dangane da zargin da kafirai kewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na cewa shi yana tare da hauka ko kuma abin da yake faɗa hauka ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake dukkanin al'amuransa gaba ɗaya. To bayan da Allah ya yabe shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan wasu ɗabi'u, wasu halaye masu girma. Aka tambayi na Aisha menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce Alƙur'ani. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fasatubsiru wa yubsirun, da sannu za ka sani kuma su ma za su sani. Ai fasata'lamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayalamun, kuma su ma da sannu za su sani, za su san abin da suke faɗa maka cewa suna danganta maka abin da bai cancance ka ba. To da sannu za su san wane ne wanda ya fi kamata a danganta wa hauka. Kai baka cancance shi ba, to kenan suwa suka cancanci a danganta ma hauka? Su ne ke. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce da sannu za ka sani kuma da sannu za su sani. Ai da sannu za su san sakamakon irin abin da suke dangantawa zuwa gare ka wanda bai cancance ka ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi ayyukumul maftun, wane ne a cikinku wanda ike wato yake da shirme ko hauka? Wane ne shaidan ya fitine shi a ciki, kai ne ko su? Da sannu za su san wannan, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a danganta masa hauka, ba a taɓa yin mai hankali irinsa ba. To sai suke danganta masa hauka. Shine Imam Ibn Kasir ke cewa ai fa bi ai a cewa wato wane ne a cikinku kai da su ɗin wanda yake an fitine shi? Sai ce ai almajnun kaza. Wane ne yake majnuni wanda za a dangantawa hauka? Waye cancanci a dangantawa hauka? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani dangane da abin da suka faɗa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya Muhammad, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine mafi sanin wanda ya ɓacewa tafarkinsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sanin wanda yake wato kan ɓata ko wanda yake kan shiriya wacce take madaidaiciya. Lalle Ubangiji subhanahu wataala shi ya san shiryayye, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine ya san wanda yake ɓatacce, wanda ya cancanci a danganta ma hauka, saboda su suka cancanci a danganta ma hauka, kuma sai suka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa a cikin Fathul Qadir Imamu Shaukani sai yake bayanin cewa wato idan ɗan adam ya siffanti da wata siffa kuma mummuna, sai ya yi ƙoƙari sai ya jingina maka wannan siffa. Don me? Don ɓadda sau. Ko mutum ne yana ta shirmansa da sunan ƙaunar Annabi, ya bar Annabi ya kama shehi, yana ta shirme, sai ya ce da kai maƙiyin Annabi, bayan kai cewa kai ma na annabin za a yi, ya ce kai mahaukaci ne, ya ce da kai ka raina waliyai saboda ka ce sai na Annabi. To sai ya danganta maka ƙin annabin kai ɗin da shirmansa. To shin wannan abin da ya danganta gare ka ya tabbata a gare ka? A to ya za a tantance? Sai a koma ƙarƙashin shari'a, sai a ga waye cancanci wannan sunan. Da wanda ya ƙyala Annabi yake ta kama kaman zato, ina jin jikan Annabi ne wani, bisa zato, da wanda ya riƙe annabin da abin da annabin ya zo da shi ya ce da shi zai yi aiki, wanda duk isaɓawa annabin ya yarda shi su yi saɓani da shi don ya bi Annabi. Don Allah wa ya cancanci a raba masa ƙin Annabi a tsakanin waɗannan guda biyu?
To amma sai a danganta, ai maƙiyin annabi ne. Rigimar fa gaba ɗaya akan annabin ne. Mun ce sai na annabi, sun ce sai na wane da wane, don ana zaton shi ma annabi ne. A ana zaton jikan waye? Zato ba zato. To amma sai a danganta abin zuwa gari. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa hankali, ya fi kowa tunani, ya fi kowa gaskiya. Sai ya ce Allah kaɗai shi za a bautawa, bai cancanta a danganta wani, a ɗauki wani a bashi aiki irin na Allah a ce yana yi ba, bai cancanta a yi wa wani bauta ba irin yadda ake bautawa Allah. Sai suka ce to kaga yanzu ya zo yana zargin allolinmu, to wannan kamata ya yi mu danganta masa hauka. Sai suka jingina masa hauka. Su kuma da suka riƙe ababen halitta, ababen halittan ma waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya mai da magana, in an yi musu ma ba su san ana yi ba. Wa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Sai suka kuma danganta wannan abun da bai amfani, bai iya wa kansa komai, bai ji, bai gani, baya magana, baya iya amfanar da kowa komai. Sai suka ce shine za a riƙa a matsayin wanda zai kula da halitta, wanda za a bautawa, wanda za a yi ta aikin Allah suka bashi. To kuma sai suka danganta ma wanda ike mahalicci, shi ya cancanci bauta, shi za a bautawa shi kadai, sai suka danganta masa hauka. Dan me? Wato mafaka ce ake nema. Don idan ka danganta masa wannan, to kaga ba za a saurare shi ba. Shikenan ka kore mutane daga saurarensa, don ba wanda zai zauna yana sauraron mahaukaci. To sai suka yi ɓadda sau. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar musu da martani, ya bayyana sirrin abin da suke so su yi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce na'am.
فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki sai ce da manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fala tuti'il mukaththibin, kada ka bi maƙaryata. Duk wanda zai ƙirƙiri magana ba Allah ne ya faɗa ba, ya ƙirƙire ta a bisa zato kuma ya tafi a kanta, ai kaga maƙaryaci ne. To Allah ya ce kada ka bi maƙaryata. Waddu law tudhinu fayudhinu, sun so a ce kaɗan sassauko ƙasa ƙasa, su ma su ɗan sassauko ƙasa ƙasa, sai a haɗa a tsakiya. Wato yau a kaɗaita Allah, a bauta Allah shi kaɗai, washe gari kuma sai kai ma ka zo, su ma su zo, sai a ɗan samu ‘yan gumakan nan kuma su ma sai a ɗan yi musu sujada, kuma a ce alloli ne, saboda kar ka ɓata musu. Inda ba sa so su ɓata ma, kai ma kar ka ɓata musu. Irin abin da wasu daga cikin musulmi fa a yau suke yi ke, wai kar ya ɓata a Kirista, saboda haka dole ya ce da yi happy Christmas, ana murna da ranar sunan ɗan Allah. Shi ya yadda fa ɗan Allah ne, kuma wai kai ka sauko kai ma ka taya shi murna yana bikin tunawa da ranar haihuwar, kuma ranar haihuwar fa ƙarya ce. Annabi Isa ma kwata-kwata ba ma a watan Disamba aka haife shi ba, kwata-kwata, har a cikin littattafan nasu kama-kama ne kawai. Hasali ma shi Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Imam wato Shaikhul Islam Ibn Taymiyya ya kawo a cikin Jawabu Sahih ala man baddala qaulul Masih, Kwanakin da su Yahudawa suke faɗa na lokacin haihuwar Annabi Isa yana da bambanci da kwanakin da su Kiristoci suke faɗa. Amma sai Yahudawa suka yaudare su, akwai wata rana tasu wacce suka ware ta, suke girmama wasu da suke cikin manya-manyan, wato manya-manyan malamansu da suke bautawa, suke yarda da maganganunsu. Sai suka sanya ranar ta zama daidai da ranar, sai aka haɗa a tsakiya don tunawa da su, sai ya zama shi ma kuma shi ne ranar tunawar da haihuwar tasa. Amma ƙarya suke, ba ranar haihuwarsa ba ce. To shikenan, haka kafirai suke so wa Annabi sallama ya ɗan sauko ya ƙyale wahayin da Allah ya masa na kaɗaita Allah. Wata rana shi ma ya zo ya ce suna tare, su ma sai su ɗan sauko, su ma wata su ce Allah ɗaya ne, washe gari kuma su ce allolinsu, yau kuma su ce Allah. Shi ma Annabi ya sauko ya rinka yin haka. To kaga wannan ai ba zai yiwu ba ko? Idan su suka koma suka kaɗaita Allah, shikenan. In har ba su komo zuwa kan addininsu ba, sun musulunta kenan. To idan kai da kake kan addinin gaskiya, kai kuma ka sauko, me kai? Ya yi ridda dai. In ya sauko ya yi ridda, ayyukansa da ina baya ma gaba ɗaya sun ruguje, don kafirci ne abin da yi. To irin wannan abun yanzu akwai 'yan wanda suke son 'yan aburge, 'yan daɗi, arna muke cewa da su, abin da suke so kenan a rinƙa yi. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce abin da kafirai suka so su yi kenan tun da. To gashi yanzu kuma wasu su ma sun yi me? Sun ƙara dawo da abu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tuti kulla hallafin mahin, kada ka bi dukkan wani mai yawan rantse-rantse, ƙasƙantacce, wulaƙantacce, wanda ba kan turbar shari'ar musulunci yake ba. Duk wanda ba kan musulunci yake ba, wallahi ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. In ma ka girmama shi, Allah ya girmama shi? Allah bai girmama shi ba, ƙasƙantacce ne, da aka kar ka bi shi. Hammazin masha'in binamim, wanda ike mai aibata mutane ta hanyar nune, ko da ido, ko da hannu, ko da kaza, don wulaƙantar da mutum. Ka san haka ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zo wucewa sai ga ana nuna shi, ana cewa shine wanda yake cewa duk allolinku kaza kaza da iyayenku da kakanninku duk ba kan addini suke ba, duk batattu ne. Nuni da niyyar tozarci. Allah ya ce to kar ka bi irin waɗannan. To shine wasu malaman suka ce wanda ake magana da su shine su Abu Jahal, su Abu Lahab, su kaza, su kaza, su kaza, suka yi ta lissafowa. Duk wanda iwa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan ya shiga ciki, ya shiga ciki. To shine Allah madaukakin sarki ya ce masha'in binamim, mai tafiya yana annamimanci, yana yada annamimanci a tsakankanin mutane. Mun yi bayani kan cewa annamimanci shine gulma, ɗaukan maganar wani ka gaya wa wani don ɓata tsakaninsu, shine annamimanci. Ka ɗau maganar wani ka gaya wa wani don ka raba tsakanin wani da wani. Kuma galibin annamimai ma maƙaryata ne dama, domin abin da za su je su gaya wa wanan ƙarya ce, kuma su ce ya yi ma, ko ya faɗa ma, ko yana faɗa a kanka, kuma ƙarya ne. Saboda haka Allah ya ce da Annabi kar ma ya saurare su, kada ya biyayya gare su. Gulman nan galibi mutanenmu suna fassara ta sai su ce munafunci. Idan wane ya ɗau maganar wane ya je gaya wane don ya ɓata tsakanin wane da wane ko su wane da wane, sai ka ji an ce munafiki. A ba munafunci ba ne, sunansa me? Annamimanci. Shi munafunci kafirci ne, shi ne ɓoye kafirci a zuci da bayyana musulunci a fili. Kaga yana da bambanci da annamimanci. To amma galibi haka mutane suke hukunci kan yan uwansu. A yanci ai wani munafiki ne, ran nan aka ya ɗauki magana ta je gayawa ne, ya ce kaza, ya ce kaza. Annamimi ne. Kuma annamimanci ba karamar masifa ce da bala'i yake haifarwa a cikin al'umma ba.
Ba ƙaramar masifa yake haifarwa a cikin al'umma ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akan annamimanci cikin hadisin da Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabarain. Annabi ya zo wucewa wajen wasu kabarurruka guda biyu. Da ya zo wucewa ta tsakanin gurin kabarurrukan, yana tare da sahabbansa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahuma la yu'azziban, lallai waɗannan kabarurrukan guda biyu ane musu azaba. Wa ma yu'azzibani fi kabir, ba kuma ane musu azaba dan wani babban abu ba ne, wanda ku in an gaya muku sai ga ƙaramin abu ne, tunda mutane sun saba ana yi, sai su ga abu ne wato mai sauƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin wanda ke cikin kabarin nan, fa kana la yastatiru min al ya kasance baya sirce kansa, baya tsarki in yayi fitsari, ko ina ya kwaye ya saki fitsarinsa, in ya gama ya mayar da wandonsa, ba ruwansa, ba abin da ya dame shi. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana tafiya yana annamimanci, ya ɗauki maganar wane ya gaya wa wane. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinki tankar dabino, ya tsaga ta biyu, ya sa rabi kan kabari ɗaya, ya sa ɗaya a ɗaya, ya dasa su. Sai ce to za a sassauta musu azaba mutanen da suke wannan kabarin, malam yayi masa mutukar waɗannan abubuwan ba su bushe ba ko sun yi yaushi. Kafin bushe wasu za a sassauta musu azaba, in suka bushe fa za a ci gaba da yi musu azaba. Shine zaka ga mu ma yanzu an je binne mutum kabari sai mu ya saka tankan ma a ciki, eh, gaba ɗaya, ba shikenan ba. Idan mutum ya yi ma haka a kabarin mahaifinka fa, to ɗayan biyu, akwai manufa, wato ubanka annamimi ne ko mai fitsari a tsaye, kuma ubanka yanzu a nemar azaba, shi ya gano, saboda haka zai magance azabar da ake a ubanka a kabari. Shi fa Annabi wahayi ake masa, wahayi ake masa, ya gani ya sani. To kai kuma da kasafa kawai. Akwai abubuwan da baka isa kai koyi da Annabi ba. Yanzu mu'jiza da Allah ya ba Annabi, za ka yi koyi da shi? Yanzu za ka ɗauki kwano kawai muga ka sa hannunka kawai ruwa yana bulbulowa daga 'yan yatsunka, ai ce za da kai masihirci. Ai ba ma maganar mu ce da kai kai mutumin kirki ba ne, sai mu ce to wannan a daina bin sa sallah don arne ne. Mu'jiza ta Annabi ai ba za ka ce za ka yi koyi da ita ba, dan ba za ka iya ba. An gane ko? Idan har kana da mu'jiza yadda Annabi yake da mu'jiza, kenan kai ma me ɗan takara ne. To saboda haka annamimanci yana da matsala. Shi yasa Shamsuddin Zahabi ya kawo kisar wani bawan Allah annamimi, wanda sanadiyar annamimancinsa, dan a nuna wa mutane illar annamimanci, in mutum yana annamimanci zai haifar da bala'in da ba zai warware ba. Ya ce kasan lokacin tabi'ai mutane ne mutanen kirki, tunda Annabi ai ya yabe su, khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Idan zaka sai da hajarka a kasuwa sai ka faɗi aibinta. Sai mutum ya kawo geronsa, sai ce to wannan gero nawa ku sani akwai mai kyau akwai mara kyau, sai na haɗa na cakuɗa, wanda zai siya isiya da haka. In ka kawo jakinka sai ka ce wannan jakin yana cizo yana harbi kuma baya son ɗaukan kaya, yana tutsu kenan ko? In za ka siya ka siya a haka, gaskiya za su gaya maka. An gane ko? To sai wani ya kawo bawansa, sai ce to wannan bawan nawa, bawan nan bai da wata illa sai guda ɗaya, illarsa kawai shi annamimi ne. Sai wani ɗan kasuwa ya gani ya ga to dan annamimanci sai ya raina aikin, sai ya siya. Ashe ya janyo kansa. Da ya kai shi gida Ya kama wuri, ya ga ya soma zama ɗan gari, to zai fara aikinsa. Saboda haka ya samu matan nan ya ce, to ni dai akwai wani abu da nake so na gaya miki, sai dai kuma to abin ne sai a gaya muku kuma cibi ya koma ƙari. Kasan sai sun yi wata muƙaddima. In za a yi sharri sai an yi muƙaddima. To amma dai to ko dai na faɗa kai, amma kuma to a to dole a lallaɓa ka. Saboda haka ta lallaɓa yi faɗa mata, ai ba komai, ai ba wani abu da za a yi. Ce to ya ji labarin mai gida fa yana nan yana shirye-shiryen zai ƙaro mata kishiya. Ita kuma mace ba abin da ta tsana irin mai kishiya. To yanzu ya za a yi? Ce a to akwai dai hanyoyin fita. Ya je ya yi bincike, ya samu wani malami kamar yadda suke faɗa, boka kenan ko, ya ce a samu a asko gashin gemunsa na ƙarƙashin haɓa, shi ake buƙata, za a haɗa da haka baya da za a yi kishiya ta zo. Ce to shi kenan, yau in ya zo ya kwanta bacci, ke dai ki ƙoƙari kawai ki yanko wannan. Ta ce to. Can da ya ga gari ya ɗan yi ɗin, sai ya bi oga a kasuwa, ya je ya same shi, ya ce to ni dai na zo da wata magana ne, to amma dai abin dai a faɗa ya zama kuma to ya yi muƙaddiman na ta sharri. Ce to ai me wani na ga bai kamata a haɗa kai da ni kuma a ce kai ka girmama ni, ka mutunta ni, ka yi kaza, ka yarda da ni ba. Ce to ya faɗa. Saboda haka ya gaya mana, ce to matarka ta shirya da wani, za ta yanka ka, shi ya aure ta. Don Allah irin wannan hukuncin ba dai a lahira ba, ai wata shari'ar sai dai a lahira. Saboda haka dan ma karka ce ƙarya nake yi, yanzu in ka je kwanciya yau ka kula kar kai bacci, kai kaman bacci kake, zaka gani ta ɗauko wuƙa za ta yanka ka. Da Allah yanka shi za ta yi, me za ta yanka? Ita ma an tafi an batta ke. Shikenan ya zo ya kwanta ya yi likimo kamar yana bacci, ko kalmar ta yi faɗi ne, kar wani ya ce da wani nake. Saboda haka ita kuma sai ta ɗauko wuƙa tana saɗaɗowa, tana kula cewa ya yi bacci. To tun da ya ganta da wuƙa, dole ya gasgata wancan abu. Kuma ya ga inda take nufa wajen makoshinsa, me za ta yi masa? Yanka shi za ta yi, tun da gashin ƙarƙashin haɓa na ƙarƙashin gemu na ƙarƙashin haɓa, kaga ai a wuya kenan. Saboda haka sai buge ta, sai ya kashe ta. Ƴan uwanta suka zo, su ma suka kashe shi. Faɗa tun ana yi tsakanin gida da gida, ya koma unguwa da unguwa, gari da gari, ya mamaye al'umma. Allah da ya kiyaye. To kaga annamimanci abin da yake sabbabawa. Saboda haka annamimi zai iya ɓata tsakanin al'umma, wallahi sai ya sa yaƙi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, kai da abokinka, kai da ɗan uwanka. To kuma amma in an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sau. Kai kuke mu'amala da mutum, kai ka san mutumin, kuma kana da thiƙa da aminci tare da shi, kuma wani ya taso ya baka labarinsa wanda kai ka fi shi kusanci da shi, kuma ka yadda. In ka san mutum amintacce ne a gurinka, kawai ka bar shi amini ne har sai ka ta bayyana gare ka kai da kanka. To da ike amintaccen a gurinka, wani ne ya gano ma, to haka ɓata shi ma kar ka taɓa yadda, bari kai ka gani da kanka. Kuma ta yaya shi da ka aminta da shi baka yadda da al'amarinsa ba, kuma ka yadda da al'amarin wani majahuli da ya zo ya kawo ma labarinsa? In ka ɗauki wannan tsarin, to la ba za ka zauna da duk wani ba, duk wani mutum na kake yadda da shi ba ka zauna da shi lafiya ba. Saboda sai an ka aminta da mutum, sai ya zo a ɓata shi, shikenan sai kuma ka yadda. Saboda haka annamimanci ba ƙaramar masifa ba ce. Allah ya kiyaye mu da annamimanci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce manna'in lil khairi, me yawan hana alkhairi, bai son ya ga an wa wani alkhairi, shi fa ba zai ba, kuma ba zai bari ka yi ba. Mu'tadin athim, mai taurin kai, mai ƙetare iyaka, athimun, mai kuma laifi. Ga saɓan Allah, ga taurin kai da dagewa akan saɓo. Allah ya kiyaye. Utillun ba'da zalik, sannan kuma mai alfasha shine utillun, ai fahish, Ghalizul fawahish, mai tsawon tsananta alfasha, duk wata alfasha duk girmanta bai jin kunyar yayi ta. Allah ya ce da Annabi, kada ka yadda da shi, kada ka bi shi. Ba'da zalika zamin, sannan kuma bayan haka gashi zamin, wanda ike mutum ne shi wanda ike mai yawan dangantawa kansa abin da bai cancance shi ba, ko dangantawa kansa abin da bai da shi, ya fake ƙarƙashin wata dangantaka ko wata nasaba don ya yi ɓarna. Shi ne za ga mutum ya ce shi ne wane ɗan wane ɗan wane, kuma ƙarya yake ba, don a yadda da shi, don a amince masa. Allah subhanahu wata'ala ya ce an kana zamalin wa banin, saboda yana ganin cewa ma'abocin dukiya ne shi, kuma ga 'ya'yaye, saboda haka sai ya ɗauka cewa hakan shi ne zai sa shi dinga aikata abin da ya ga dama. Kasan wani ya ga yana da kuɗi, to duk abin da ya ga dama shi zai yi, duk wani saɓo sai ya aikata, ba abin da ya dame shi. In ka ce don me kake kashe kuɗinka hanyar banza, hanyar saɓo, sai ya ce ba kuɗi na ba ne. To ko kuɗinka ne, a shari'a ba a yadda ka kashe ta ba sai ta hanyar da Allah yake so. Ai ku ƙyale ni, abinda na ga ma zan yi da kuɗi na, ashe shashasha ne kai. Ba duk abin da ka ga dama za ka yi da kuɗinka ba. Da kai da dukiyar taka dukkaninku bayi ne na Allah, akwai yanda ake so ka sarrafa. Saboda haka yanda kai ba hanya ta neman su wadda shari'a ta yadda, to wajen kashe su ma sai ta hanyar da shari'a ta yadda. Ba ma wai ka aikata alfasha da kuɗin ba, almubazzaranci ma an hana ka. Allah ya ce wala tubazzir tabzira. Almubazzaranci ma ba a yadda kai ba, barnatar da dukiyar ta hanyar da bata dace ba, ko da hanyar ta halacce, amma kuma ka yi sama da buƙata, ai shine almubazzaranci. In ka sai abincin 1000 ya ishe ka, sai ka sai na 50,000. Kuma ba za ka iya cinyewa ba, sai ka tayi ka bar shi. Ai kaga Turawa sun koya wa mutane wannan abu, wai birni ne ma, wai birni, wai ce birni fa ƙarya kenan. Wani ɗan birni ne, wani maƙaryaci ne kenan. Sai ya sai abinci, sai ya ɗan gutsira, bai fa ƙoshi ba, wai kare ba da gayu, sai ya tashi ya bar shi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin falala ta cinyewa da siɗe kwano, amma wai ayin ya siɗe sai a ce ai mayin waci ne. To duk wanda ya zo gidan abinci me ya kawo shi? Wato Allah, rayuwar nan akwai ban mamaki a cikinta. To baka jin yunwa, me kai ka cin abinci dama? Wai ka siɗe kwanan da shari'a ta sai dan sai ya ƙawata wa mutum, wai shi ai ya isa ne, saboda haka ya dan gutsuri gefe, ya dan gutsuri, wai ya aje, sai aka kalla ya ce wannan yayi. Waye zai faɗa ya ce ya burge? Wanda ya zo gidan, wanda ya zo cin abincin shi ma. To in gidan cin abinci ne na ƙarya, kai ma da ka zo da ƙarya, shi ma wani makaryacin ne irin ka, ba za ka burge shi ba. In kuma mai kuɗi ne irin ka, to me za ka burge shi? Zai iya siya, za ka iya siya, to me kuma na bari? Shi sa da Sardauna ya je Ingila, ya kai ziyara wata shekara Ingila, aka kawo masa naman kaza. Bayan ya ci, ya tauna ƙashi saboda sunna ne, ya lashe kwano. Sai wani bature ya zo ya kalle ya madda, ya ɗan yin murmushi, wai me kuke barwa karnuka? Sai ya ce shayi da buredi. To ba shi suke ji da shi ba? Eh, za su ci nama kuma su barwa kare shayi da buredi, tunda shi suna ganin shi ne kololuwar abun su, kofi. Sai kula ya ce sorry, ya gano cewa is very intelligent. Karka ji kunyar kowa wajen gabatar da sunna. Abincinka in ya faɗi gurin mai kyau ne, ka ɗan kaɗe kayanka kawai, ka turme kayanka ka cinye. Annabi ya ce wala ya da hali shaitan, kar ka bar wa shaidan. To shaidan ai kala kala ne. Wayan ka barta ai saboda kan shaidanun mutane su gani sai kaga ta kasa ya ɗauka ya ci, yunwa yake ji. A ba kai kake ci ba, me kai ka ci in ba yunwa kake ji ba?
In za ka aikata sunna, ba ka ji kunyar kowa ba. Ibada kake yi kai, karka tunanin wani ai wani zai kalle ka, zai ce kai baka waye ba, kai waye, kai waye kai. Sai ga mutum ya sai abinci tari guda, ko kwata bai ci ba, ya tahi ya bar shi. A wani gurin kuma ɗaukan wannan abincin za a yi a watsa a cikin bola. Wannan ba almubazzaranci ba ne? Almubazzaranci ne. Sai ka ɗiba iyayen da za ka iya ci, ka ci ka saɗe kwanan. In ya ce baka waye ba, shi kenan sai ka ƙyale shi. A gurin waye baka waye ba? To shi kuma wayewa a gurinsa yi ne yi wa dokar Allah da sunnar Annabi ta waye. In kai mata ta waye, to ka waye. In ka ba Annabi baka waye ba a gunsa, sai ka ƙyale shi, ka bi wanda yake cikakken wayayye, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan surutun mutane ba abin da zai yi, ko binka zai dinga nuna ka cikin jama'a yana cewa kun ga wannan shine ci abinci su da kwana, ba zai ba haka ba. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki in ya baka dukiya, to karka ce za ka yaƙi addini da ita, a ka taimaki me addini da ita. Allah ya baka ‘'ya'ya, karka ce za ka yi alfahari da ‘'ya'yan wajen cin zarafin mutane. A'a, ka yi ƙoƙari ka gode wa ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yi wa, shine wajen ɗora su kan hanyar tarbiyya, koya musu sana'a, sa su akan hanya da za ta taimaka wa, ta taimaka musu kuma ta taimaka wa al'umma. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce:
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan mutanen masu irin waɗannan ɗabi'un, idza tutula alaihi ayatina, idan ka karanta masa ko aka karanta masa ayoyin Allah, ayoyinmu in ji Allah, ƙala, sai ka ji ya ce asatirul awwalin, ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wato yin wannan abun ai sai mutanen da. Ba ka ci abinci haka wani su da kwana, wannan ai mutanen da ke. Ai ce ai mutanen da ne za su ci abinci har riƙe kwanan suke. Wai ku yanzu kun waye ko? Eh, an waye. Duk abin da za ka karanta masa na ayoyin Allah sai da wannan, ai wannan abin da kake kawo masa is a primitive idea, idea ce ta mutanen baya can, antiquity period, an yi amfani da ta tun zamanin ba a samu wayewa ba, period of barbarism, animalistic and stupidity, lokaci ne na wauta da hauka da shirme. Wancan period din a can ayat sannan ake yayin wannan abu. Tatsuniyoyi ne na mutanen da can su suka yi, saboda haka shi ba zai aiki da ayar ba saboda ya waye.
Allah mai wannan sa ta sanin dan Allah ko ya kashe.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce sanasimuhu alal khurtum, da sannu zami masa wata alama, wata shaida a wajen karan hancinsa, inda ka gani zaka gane. To a nan gurin malaman tafsiri sai suka fassara da maganganu da dama. Mujahid bin Jabr ya ce abin da ake nufi zami masa alama wato a hancinsa, ice waɗanda aka yi wa haka an yi musu ne a lokacin da aka yaƙin Badar, aka sare musu hanci, kana ganin su sai ka gane su, waɗannan su ne. An gane ko? Wasu malaman suka fassara da ma'anarsu shine ranar tashin alkiyama za a gane su, za su zo da fuskokinsu baƙin ƙirin, wujuhun yawma idin alaiha ghabara tarhaquha qatara yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akfartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Za a gane su a fuskar su, ga alama na Allah madaukakin sarki ce zai mar alama da za a gane, da an gani sai a gane wannan su ne kaza, su ne kaza. Shi sa Imamu Suddi yake cewa ma'anarsa cewa sanasimu alal khurtum ai sanubayyinu, ai da sannu za mu bayyana su ta yanda in ka gansu za a gane su da wasu alamu nasu. Abdullahi dan Abbas ya ce ai simahum, wata siffa ce tasu da za a gane su da ita, wani zane na alama.
Da za a gane a tare da su. Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai musu wannan alamar da inda da kun gansu za ku gane su. In ce lokaci yayi, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah subhanahu wataala ya yafe mana.